A yayin da ake ci gaba da fuskantar harkokin zaɓen shekarar 2027, wata sabuwar halayya ta soma kunno kai a cikin ƙasar nan, wato ɗabi'ar farfasawa da lalata motoci da kayayyakin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyu. A cikin 'yan kwanakin nan hotuna da bidiyoyi na ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta, inda ake ganin matasa na kai hari suna lalata motocin 'yan siyasa da sauran kayayyaki da aka samar don yaƙin neman zaɓe. Ko shakku babu, yin hakan kuskure ne, domin kuwa dokar ƙasa ce ta bayar da damar a yi amfani da irin waɗannan kayayyaki, kuma ana sanya musu hotunan 'yan siyasa a shiga cikin jama'a da su. Kazalika, ita siyasa ra'ayi ce, ba lallai ne a ce kowane rana motoci na 'yan takarar da kake so ba ne su ne za ka gani a yankinku. Domin kuwa ka tambayi kanka, ya za ka ji a ranar da aka lalata motocin ɗan takararka? Wajibi ne gwamnati da jami'an tsaro da sauran masu tsawatarwa su haɗa hannu waje guda don dakatar da wannan bahaguwar halayya. A ɓangare guda kuwa, faruwar irin waɗannan halaye wa'azi ne ga 'yan siyasa da suka samu dama a madafun iko, domin idan har jama'a na cikin cikakken adalci, zai yi wahala su riƙa lalata kayan 'yan siyasar da ke kyautata musu. A koda yaushe a riƙa tunawa cewa akwai wata rayuwa bayan zaɓe.